'Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo 'ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Kwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and Creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni Momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti, na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Assalamu alaikum jama'ar Abuja da makwabta.
Jama'ar Nasarawa, Makurdi, Minna, Ilorin, Lakwaja da duk inda kuke, muna da babban albishir.
Wasai Investment kamfani ne suke da ingantattun kayan sawa. Yanzu sun ƙara buɗe wani reshen nasa a Abuja. Muna da manyan kaya na alfarma masu daraja.
Kuma muna da kaya masu matsakaicin farashi.
Abuja, Nasarawa, Ilorin, Makurdi, Minna, ku taho ku garzayo cikin garin Abuja, Ademola Adetokunbo. Kada ku manta, farashin mu duk irin na Kano ne.
Ku zo Wasai Investment Branch da ke Abuja. Muna isar da kayan ku zuwa ko'ina a Nigeria, har zuwa Ghana, Cameroon, Niger da sauran ƙasashe makwabta. Wasai Investment, muna da manyan shaguna a Kano. Muna buɗewa ne awa 24 a kowace rana.
Sauƙi da inganci.
Wannan sai Wasai Investment Abuja Branch. Wasai Investment.
Mu ne atamfa, mu ne leshi.
Mu ne atamfa da leshi.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah, tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah, masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Renonet gidan data gidan sauƙi. Hakika kowace data Renonet tafi.
Ranonet gidan data gidan sauƙi. Ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi.
Yaya zanayi, kuka zanayi, ko dai kewa zanayi? Kamar zuciyata ji nake za ta tarwatse. Na rasa ya zan yi ne, na firgice. Ruɗani. Idan na waigo gani nake yi kamar in dawo ba za na kai ba. In zauna in ta kuka, ji nake yi ba ni ba ce ba. Ah, ruɗani. Kun ganni na cikin ruɗani. Ah, ruɗani. Waiwa za ya so ni, in ji ni ma za na so shi. Ya tausaya min ya bani, ya duba hali na ya bar shi. Wayyo ina ta kuka, ya zana yi? Ah, ruɗani. Kukan zuciya yana da zafi, mai sa zuciya ta dinga zafi. Mene zan yi in samu sanyi? Na san da cewa ina da laifi. Na saka ina a ruɗani, na jefa kaina a ruɗani. Ta yaya zan kauce ruɗani? Shikenan ya zana yo, ya zan yi ne in fita ruɗani?
Sai Allah na ruɗani, ruɗani. Babu magani gona, kai ke da magani. Komai ya tsanani na san kana tare da ni. Ga ciwo na jiki na ƙoƙarin ya kada ni. Ina ta bayani sun kasa gane komai game da ni. Ruɗani na shiga, ya Allah ka fitar da ni. Ruɗani na shiga, ya Allah ka fitar da ni. Komai zai faru sai ya faru, abin da ba zai faru ba baya faru.
Yanzu ba shi kenan. Mun rabu da shi kenan.
Fatima, ni abin da nake tsoro ma kan mutane su ce mu muka kashe yaron nan.
To me yasa za mu kashe shi?
Ke bai mutu ba, Fatima, dogon suma ya bai mutu ba. Dogon suma ne.
Umma, bari in je in ɗibo ruwa a ƙara shafa mishi.
Malam.
Tafi dan Allah. Har yanzu bai farfaɗo ba. Ko in ɗibo ruwan ne?
A'a, kar a sa mai ruwa, bari in ɗauko ta zargade. Bari in ɗauko, shi zan shafa mishi a jiki. Kin ga, ta zargade zan shafa mishi, kin san sanyin da ya sha ne da wahalan nan, na san shi ne ya sa shi wannan abin. Kawo shi, kawo.
Bai ma farfaɗo ba fa har yanzu ba.
Bai farfaɗo ba, Fatima.
Bari in je in ƙara ɗibo ruwa.
Dogon suma fa yayi. Dogon suma ya biki gani ba, duk jikin shi ya saki. Wannan yaron in ba a taimaka da wuri ba muka tsaya a kan shi zai iya mutuwa kowane lokaci. Fatima.
Na'am.
In kin je kar ki zauna, da an duba shi ki dawo da wuri, kin ji?
Amma ba ki ganin zai fito a hanya kafin je yanzu ma fara yanzu a sume
To Fatima, ya za mu yi? Mun yi iya bakin ƙoƙarin mu, ki kai shi asibitin su ma su gwada mu gani.
To.
Fatima, zo. To ai kuma mun manta za ki tafi ba kuɗi a hannunki, bari in ɗauko miki kuɗi.
Mata kuɗi nake yi wasu.
Kin ga, ga 10,000. Maza, da an duba shi fa ki dawo, baban ki ya dawo. Yauwa, ba na so baban ki ya gane ba kya nan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Baiwa Allah, ya na ganki da yaro? To ne dai ba ranar rigakafin yara ba ce. Rigakafi ke kawo shi. Yau ranar masu ciki ce, yau da gobe.
Ba rigakafi na kawo shi ba, ba shi da lafiya ne.
Oh, to shikenan ai sai ki koma can gun ki zauna. Kin yo sammako ai kin zo da wuri.
Da Allah ki taimaka ki duba ki masa wani abu, wallahi a some yake.
Yanzu baiwar Allah, wanda kaya ce gani a jikina? Kayan goge-goge ne fa. Ni da nake kilina da goge-goge, ai wannan aikin likitoci ne. Kin gani ba likita bace ba.
To yanzu a abubuwan da kika ga suna yi ba abin da za ki iya yi mishi. Zai fa iya mutuwa.
Kai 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 kai, ina. Ai wannan ciwon nasa ya fi ƙarfin wannan asibitin. Sai dai babban asibiti gurin manyan likitoci.
Yanzu dai kina nufin ko da su ma sun zo ba abin da za su iya yi?
Ba za su masa komai ba, saboda jiya ma an kawo wani yaro makamancin irin ciwon shi. Suka ce maza maza a kai shi babban asibiti. Don haka ba za su iya masa komai ba. Don haka ina baki shawara ki maza ki kai shi babban asibiti kada ya mutu. Kin ji ko? Maza ki tafi ki kai shi babban asibiti.
Ba zai mutu ba insha Allah.
Baccin asara. Yanzu Maude ko sallar asubar ka daina yi?
Idan tsohonki ne yake karɓa, kai ya karɓa.
Kai ka ji matsalanka, da an fara magana sai ka fara zagin iyaye.
Iyayen naki sun baki tarbiyya ne? Kin ga da Allah, da Allah zuba min ni kokon da Allah in sha ni in tafi sabgogina.
In zuba maka me? Wallahi wannan kokon dai haramiyar ka. Kai ko kunya ma baka ji, gode gode kai da kai a cikin gida, sai na zauna na ɗan yan dabarun mu tukunna ka ce wa in tsan maka, ba zan bayar ba.
Kin ga wallahi wallahi tun da dai a cikin gidana aka dama abun nan kuma ido na ya gani raina ya biya, wallahi tallahi sai na sha abun nan.
Wallahi ba zan bayar ba.
To ai ko za a yi biyu babu. Ina mai tabbatar miki za a yi biyu babu wallahi. Wallahi sai dai kowa ya rasa kokon nan wallahi tallahi.
Wallahi Allah ya isa na, kuma ka zubar da auren iya.
Ni ke ga na zubar da auren iyayena?
Allah ya isa na. Wallahi na gaji da wannan masifar auren taka. Mugu azzalimi.
Kuɗe ki wallahi. To ki je mana, dama ni na gaji da wannan auren. Wannan auren dama mai ake da irin wannan auren naki? Ke a duhu, ni a duhu. Gwara ma ki tafi can. Ni dama na gaji dama da wannan auren. In shakata ni kaɗai a cikin gidan nan. Kin ga, to ai ke ga wannan yaron ma da tattara su gaba ɗaya kika ma kika tafi da su ma, ni ku banni ni kaɗai. In watayawa ta a cikin gidana. Allah wadaran auren irin ki wallahi tallahi.
Ma'u.
Kai. Dan Allah ki fito, ɗin nan nan fa an riga an fara. Ko ke a a a a, dakata, dakata, dakata. Baki isa ba. In sa tsohon gwal ki ɗauko sabon gwal ki sa za mu cikin mutane?
Ke kin ga, ki kwantar da hankalinki, Sara ne.
Ina ne kuma Sara?
Sara Jewelry.
Kin san fa ba na son shiga kasuwa saboda cunkoso.
Su fa sun buɗe sabon shago a nan opposite Ni'ima, don haka suna cin kasuwar dare, ki tashi mu biya yanzu.
Wow. Sara Jewelry, wow. Wai dama Sara ɗin nan kike zuwa kike siyan tsumman gwal ɗin nan, sai ki zo mi kike ta baza capacity?
To, tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa. Ai yanzu haka ake yi. To ya kika ga wannan? Ai nan nake zuwa idan na sai tsoman gwal na haɗa shi da gwalagwalai na, ba wanda ya isa ya gane. Ke ma hajiya, idan kina da biki da kike so kike tare ni, ki tsone idan makiya.
Kada dai ku manta, banda shagonmu na kasuwa, muna nan a sabon shagonmu Suleiman Crescent a cikin Nasarawa GRA Kano, daidai wajen Ni'ima Hotel.
Sara Jewelry, duniyar ado.
Ta shigar manyan mata. Mata ku fito domin ado, ga Sara Fashion sun iso. Masu sarƙar gold plated, kala ta shigar manyan mata.
Hey, salamu alaikum. Kana buƙatan kayan mata da maza masu kyau da kuma inganci? To maslaha ta samu a Shopping Hub. Muna da atamfofi manya da ƙanana, laces da lafaya, muna da takalmi da jaka, muna da kayan yara ɗinkakku, sannan kuma muna da kayan kicin na mata kyawawa. Ga turare mai daɗi, akwai humra, akwai turaren wuta, akwai rif, and sosai dai kun zo za ku gani. Akwai kayan kwalliya, akwai sarƙoƙi, an warwaro, zobuna da kuma frames. Kayanmu sababbi ne, ga inganci ga kuma sauƙi. Ina ne Shopping Hub? Adireshinmu yana kan titin Zoo Road, opposite Unity Bank, number 4, Sky Shopping. Muna aika kayanmu a duk inda kake. Mun yin oda, ku tuntuɓe mu a 070 66 13 25 26.
Wallahi network ɗin nan yaƙi. Nayi na in saka maka kuɗin nan, amma data na kwata kwata yaƙi halbawa.
Hajiya, gaskiya ba wannan magana, ga mai POS nan.
Dan Allah ka yi haƙuri, tunda dai ga account number ɗinka, idan na je gida na nutsu network ya dawo sai in saka maka kuɗinka.
Kar fa kai da renu wayo ne, sai kaga alert fa. Kar kai da fa.
Kaga, tunda abin ya zo da haka, duk cire abubuwan da ka sa daga jikin motar, bana so.
Ke ma kin san wannan bai ciwo fa.
Haba dan Audu, wai kai me yasa kullun sai kai faɗa da kwastoma ne?
Wallahi irin alhazan nan ne masu rainin wayo da Allah.
Wallahi kaya na siya a wurin shi, data ya ƙi halbawa, na yi na yi na tura yaƙi.
Buɗe wifi ɗinki zaki ga raba gardama ki kama.
Raba gardama?
Hajiya, ya zo.
Nagode.
Hajiya, Allah ya kiyaye hanya.
Wannan wace data ce haka kake amfani da ita mai ƙarfi haka?
Doro Soap kenan. Ita ce raba gardama.
Doro Soap data?
Jin data ce wannan.
Doro Soap.
Ba daɗi ba. Shi sanya sai ga mutum yana ta doro a wurin. In ka ce baka da data, shi ya sanya da ke ga musu.
Wani abin burgewa game da application ɗin Dorosoft shine irin yadda suka fito mana da hanya mafi sauƙi wajen siyan data ko da datar da ke cikin wayarka ta ƙare. Kawai ka danna *347*291# a sauƙaƙe za ka siya data domin ci gaba da hulɗoɗinka na yau da kullum. Ku garzaya Play Store ko Apple Store domin sauke manhajar Dorosoft Data. Dorosoft Data, datar fita kunya.
Rudani.
Sannu, cikin naki wata nawa ne?
To ni dai gaskiya ban sani ba. Kawai dai na san na yi batan wata na tsawon wata 5.
To shikenan Hajiya, za mu rubuta miki gwaje-gwaje ki je ki yi, sannan kuma za mu rubuta miki magunguna da allurai sai ki je ki siya.
Malama, na je na siya bayan ina da rijistan KACCIMA a nan, tallafin taimakekeniyar lafiya, kuma duk mutumin da ke jihar Kano an ce kyauta ne ake mishi wannan gwaje-gwajen. Kuma ni gaskiya kin ga mijina ba hali, kin ga ma ina da rijistan nawa.
Ai ban san kina da rijistar KACCIMA ba. Kamar yadda kika faɗa komai kyauta ne. Amma yanzu zan rubuta miki magunguna sannan da gwaje-gwajen ki sai ki je a yi. Kar ki damu.
Sannun ku da aiki.
Malama, ya aka yi?
Yaro ne jariri ba lafiya, dan Allah taimakon gaggawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A suma yake.
Allah sarki. Hajiya, ki taimake shi dan Allah, kin ga taimakon gaggawa ne. In ya so yake ƙara sanawa.
Gaskiya malama, ba mu da kayan aiki a asibitin nan. Ai wannan kes ɗin ya fi ƙarfin mu, domin magana ta gaskiya sai dai a saka mishi oxygen, kuma ba mu da shi a asibitin nan. Sannan kuma gashi likitan ma bai ƙaraso ba. Ko ya ƙaraso ma na san babban asibiti zai tura ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah da annabi ku duba shi, wallahi maraya ne, ba shi da kowa a duniyar nan.
Wallahi baiwar Allah, shawarar da zan baki, ba mu da kayan aiki a asibitin nan. Amma zan baki shawara ku yi gaggawa ku tafi babban asibiti. Ki je ki ga likita a can. Saboda wallahi yaron zai iya mutuwa.
Shiga uku, to bari in je can din.
To ba matsala, ki sauri.
Allah sarki. Likita, na ji kina cewa ba ku da kayan gwaje-gwaje a nan, gashi kuma ni dama za ku mun gwaje-gwaje ya kenan.
A'a, kar ki damu, rashin lafiyar ku ba ɗaya ba ce.
Okay.
Umma.
Mubarak.
Umma. Ni zan fita. Ai mun addu'a.
To, dawo nan ka zauna, dama ina so zan yi magana da kai.
To, Umma. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Umma, gani me yake faruwa ne? Dan ni fita zan yi yanzu. Ana jira na a ofis.
Jiya nake ta jiran ka mu yi magana kuma ka dawo dare yayi. Ka dai samu ka karya ko?
A na ci abinci don da kaina na ɗiba na zuba na ci na ƙoshi.
Magana dai ta kasance akan Fatima ne. Na samu labarin cewa daren jiya ta yi yunƙurin yadda jaririn nan Allah ya sa aka kama ta.
Umma na. Wai dan Allah, su waye suke kawo miki irin wannan tsegun maganganun ne? Kuma ba daidai ba ne kina saurara irin wannan maganar. Ni kar su zo sani a masifa, su jawo su sa wani ciwon ya same ki. Ke da ko hawan jini ba ki da shi, su zo su sani a masifa. Dan Allah ki daina saurara irin wannan magana, umma na.
Au, kai tsegumi ma kake ɗaukan maganar? To ko ma dai tsegumin ne. To yanzu Mubarak da kake wannan maganan ko da take cewa tsintan jaririn nan ta yi. Wannan tashin hankalin ta jefa mu a ciki ɗan ƙarami ne da za mu sa ido ba za mu yi magana a kai ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kar ka manta fa, jiya da daddare fa ta je za ta yadda yaron mijin Sahura mun kaila. Su suka kama ta, yanzu haka sun kai ta gidan mai unguwa. Wannan ma ba tashin hankali ba ne? Duk garin nan sai magana ake ana cewa Fatima ce wacce Mubarak zai aura.
Kaga an taɓa cikin gidan nan kuma an taɓa rabin jikina.
Umma, Umma, wallahi ina cikin ruɗani. Na rasa ina zan sa rayuwata akan wannan al'amarin.
Ai ba kai kaɗai ba, Mubarak. Ni kaina a cikin ruɗanin nake. Domin tun da nake a cikin rayuwata ta duniya ban taɓa ganin tashin hankali irin wannan ba da shiga ruɗani.
Umma, bari in tashi in tafi ofis. Kin san ayyuka sun mana yawa. Kuma ko da ranar mako ma sai na fita ofis.
Haka ne.
Kawai dai ki min addu'a. Allah ya cire ni daga cikin wannan ruɗana. Insha Allah komai zai zo ƙarshe.
Da izinin Allah haka muke fata. Ka je in ka dawo Allah ya yarda ma zauna mu tattauna. Ka je Allah ba da sa'a.
To umma.
Allah ya ba da sa'a.
Amin summa amin.
Allah ya tsare.
Amin.
Ai ba a barka haka ba, ka je ka dawo a zauna a wacce za a yi.
Ladi, ashe gari ya waye haka?
Wallahi malam, shi yasa ai ban tashe ka a baccin ba, ni ma na ga ka samu.
To ai kin san ɗan kwanakin nan bacci na yana cikin ruɗani saboda wannan masifar da muka shiga. Amma yanzu ya samu bacci mai daɗi. Zuba mun kokon na sha mana to.
Ban gama ba malam, saura kaɗan. Amma malam, kai kana tunanin kun rabu da jaririn nan ne?
Wace magana kike faɗa min haka, Ladi?
Malam, ai yaron nan fa a gidan yayanka ya kwana. Abin da ya sa ka ga ban tashi ka ba, na ga ka samu bacci ne da daddare. Shi yasa na ki tashin ka. Anguwan nan jama'a ne suka cika makir, maza da mata. An cika anguwan nan. Malam, unguwan nan faɗin kewa ta yi da jama'a tam inda ka san za a yi yaƙin duniya na uku. Ina zuwa kuma malam?
Zan je gidan injin me yake faruwa mana. Abula, lafiya da sassafen nan?
Babu, wallahi na gaji da auren Maude. Na gaji da auren wahala da masifa da zalunci.
Ke da gafara can, yi kasa kasa da murya kar makwabta su ji. Bayan dama jira ake ai mana dariya. Kowa yanzu ya sa kunnen shi da idanuwan shi akan cikin gidan nan. Zaki shirin ko ba zaki ba?
Wallahi in na gwara kowa ma ya ji, ni na gaji.
Baki da hankali Abula. Baki san baiwar da Allah ya miki ba ne na samun miji a zamanin nan? Yanzu ke gidan baffanki baki ga dambarwar da ake yi ba? Baki gani ba? An makale da karatu? Mijin aka rasa, ke kin samu zaki zo ki tambatsar a titi. Malam, kai kuma zuba mata ido kai? Ba za ka ce komai ba?
To ai biki bari mun ji abin da ta masa ba tukuna ke ta wannan babata.
To me zai mata malam? Me zai mata banda dai abin da suka saba yi kullum? Ka fa san Abulla bakinta baya shiru. Sai shegen rashin kunya. Shi kuma Maude ka san shi dan shashaye, idan ya dan watsa ƙwayoyinsa, ya dan zuki tabar wiwinsa, to fa shi kenan.
Inna, koko fa ya zuban min. Kawai da na ce ba zan bashi ba shine ya watsa min da shi a ƙasa. Kuma kwana biyun nan ba samun masu kitso nake yi ba. Haka ma jiya ya dinga duka na, sai da na ɗauko muciya na ce zan fasa masa kai tukunna fa ya daina.
Ka ji ba? Ai dama na gaya maka halinta ne. Idan ban da ke dan kin dafa abinci ko kuma kin dama koko kin ba mijinki, menene laifin shi? Ai arziki ne ma wannan. Ka je birni a koro ka. Dan haka malam, dan Allah dan annabi ka sa ta a gaba, ka mai da ita ɗakinta kafin munafukai su ji su samu na mana dariya, mu wuce anguwa ana mana dariyan darara.
Dear, na san dai ka tashi lafiya, ya baccinka ya kasance jiya? Ni dai nawa a cike yake da nishaɗi da farin ciki. Ina fatan ka tashi lafiya.
Ni na yi bacci amma mai cike da mafarkinki. Amma dai yanzu zan tafi ofis, in na zama less busy zan kira ki na baki labarin mafarkina. Bye.
Rudani.
Alhamdulillah, na samu kyautar naira 200,000.
200,000? Ta yaya ka samu?
Dakata, ku dakata. Ta hanyar gayyato mutane da nake manhajar Cash Pay sa kuɗi sai data.
Cash Pay? Kuma ku gayyato mutane da dama domin samun kuɗaɗe masu yawa. Manhajar Cash Pay tana da ƙarfin network da tsare-tsare masu inganci. A manhajar Cash Pay za ka samu data 1 gig akan naira 250, za ka samu 2 gig akan naira 550, haka kuma za ka samu 5 gig akan naira 1200 kacal.
Data ba za a ji daɗin amfani da ita ba idan gangar jiki babu lafiya. Ƙwararren masanin itatuwa na tsirrai kan magungunan gargajiya wanda ya kafa cibiyar Kashful Alil.
Kuma ambassador na Cash Pay Dr. Abdullahi Yunusa Umar.
Yana samar da ingantattun magungunan habal kan matsaloli daban-daban kamar rashin haihuwa, ciwon ƙoda, ciwon hanta, cututtuka masu karya garkuwar jiki da sauran matsalolin lafiya.
Wani abun burgewa da manhajar Cash Pay suka zo da shi shine USSD code, wanda zai baka dama ka sayi kati ko data ba tare da ka shiga cikin application ɗinsu ba.
*347*122# shine USSD code na Cash Pay Sub.
Ku garzaya Play Store ko App Store ku sauke manhajar Cash Pay Sub.
A ko'ina kuke a faɗin duniya, magungunan cibiyar Kashful Alil za su riske ku cikin aminci. Ku dai kawai ku tuntuɓe mu a lambobinmu.
A kowace rana, farin cikin iyali na farawa da zaɓi mai kyau. AA Rano Rice, zaɓaɓɓiyar shinkafa mai inganci. Mai ƙanshi, mai ɗaukar ido, wadda aka tanada domin ta baka sakamako mai kyau a kowane girki. Da zarar ta dahu, sai ta fito da tururi mai armashi, irin shinkafar da ke ƙara armashi a kowace liyafa. Lokutan da suka fi daɗi shine lokutan da iyali ke haɗuwa a teburi ɗaya suna rabon farin ciki tare. A kowace loma za ka ji ɗanɗanon inganci. AA Rano Rice, zaɓin iyalan da suka san inganci, daɗi da farin cikin da ke haɗa kowa a teburi ɗaya.
Lafiya? Baba, na ka kura min ido kana kallo na?
Wallahi ba ke nake kallo ba. A baya da take jikinki ce ta ɗauke mun hankali. Na je ina ne ma a ce ata ta samu kamar wannan. Ke Mairo?
Baba.
Zo nan.
Ai in dai a baya ce gidansa ka zo.
Kin ga ita nan za a sami irin tata?
Ah, an Aisha. Mero? Daman kina nan? Ina ta ganin update ɗinki, na ɗauka ma baki a Najeriya. Ki tuntuni na daina wahala da wannan jigilar. Duk anan nake siyan abayoyi na.
Wai dama kun san juna?
Na ƙawata ce.
Ki taya ta ki zaɓo mata wacce za ta dace da ita.
Okay.
Domin samun abayoyi masu sauƙi, masu inganci da kuma akwatuna, ku zo shagonmu mai suna IAA Giwa Nigeria Limited.
Muna nan a shago mai lamba B 356 kusa da Barikin Custom Hajj Camp Kano.
Akwatuna da abaya sai a IAA Giwa Nigeria Limited.
Kana neman gida mai inganci ko kuma fili a guri mai albarka?
To ka zo inda ya dace, Elite Cycle Homes Limited na gina gidaje na zamani masu inganci, ƙarfi da tsaro.
Muna da filaye da za mu iya gina muku gidaje na zamani kamar duplex mai biyu, mai uku har ma da mai huɗu. Filinmu na kan titin Airport Road kusa da Ivan Estate minti 14 ne zuwa filin jirgin sama, sannan minti 15 ne zuwa Central Area.
Akwai kuma filaye masu girman 150, 250 da kuma 500 square meter.
Farashin fili mai girman 500 square meter yana fara daga naira miliyan 35 kacal.
Muna da tsarin biyan kuɗi mai sauƙi. Za ka iya biya a hankali ko kuma ka biya ga baki ɗaya.
Sannan gurin biyan za ka iya farawa daga 25% ko 30%, sannan kuma za ka iya biyan sauran kuɗin a cikin shekara 2 kacal.
Haka kuma muna da estate a Galadimawa kusa da babban titin airport. Kuma tafiyar minti 5 ce kacal zuwa Central Area.
A can muna da filaye masu girman 500 square meter a farashin naira miliyan 100 kacal.
Ko za ka zuba jari a filaye masu daraja? Elite Cycle Homes Limited, muna gina gidaje kuma muna gina makomanka.
A Elite Cycle, aminci da gaskiya shine ginshiƙinmu.
Malam Ilu, wannan al'amari fa sai a hankali. A'a. A gore ne?
Gore ne.
Kai, masha Allah.
Ai Ai tsada ta isa gore.
Kai. Kai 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 kai, Allah dai ya kyauta.
Naira 200 kenan.
200 wannan?
Ƙwarai.
Kai. Komai ka taɓa kuɗi, komai tsada. Allah dai ya kawo sauƙi.
Amin.
Allah ya kawo sauƙi.
Amin.
Allah ya kyauta.
Rayuwa.
Ai ni abin da yake damu A'a.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da zuwa. Na gajiya.
Na gajiya.
Lafiya kalau. Lafiya lau.
Goro ne hannunka ne?
Goro ne.
Goro ne. Mun da Allah dama.
Masha Allah.
Na neme shi. An gama siya ga gari.
Watan abin da yake damuna a rayuwar nan.
No. Ni fa wani abu ne yake faruwa a unguwan nan da na kasa ganewa. Jariri na gani diyar gidan Malam Adananu. Tana tafiya da shi tare da mahaifiyarta. Yau kuma na ga yarinyar da duku-dukun safiya na da daga masallaci. Na ga yarinyar da goyo a bayanta. Ta yi yamma tana ta sauri. Akwai alamun rashin gaskiya a tattare da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai tun jiyan nan ake ta surutu, ake ta surutu. Ai ganin nan da ka musu. Wallahi yadda shi za ta je ta yi.
Kamar yaya? Yadda shi za ta yi kenan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu dan mutum sai a ji a yadda shi haka kawai. Malam Ilu.
Eh mana. Ai gudun jin kunyar duniya ne.
Oh.
Ai wasu da su ji kunya a duniya. Gara su ji kunya a lahira.
To amma idan dai haka ne, bai kamata lamarin nan mu zuba masa ido ba. Ya kamata hukuma ta sani.
Gaskiya ne Malam Kallamu, zama bai same mu ba. Magana ta gaskiya kenan, mu je mu gaya hukuma halin da ake ciki.
Eh.
Ka gane ko?
Na gane.
Mu meke tun da kaga ta tafi, jefar da za ta je ta yi.
Subhanallah.
Jefar da shi za ta yi.
Kwarai da gaske.
To sai ki je ki salama da shi ko?
Baba. Baba ina wuni?
Ina gajiya?
Baba.
Lafiya lau.
Tashi lafiya.
Alhamdulillah. Yawa sannu. Yawa. Wato dama na zo ne akan magana wannan rikicin naku na aure. A ce ko da yaushe kuna cikin tashin hankali? Komai haƙuri ake yi.
Insha Allah baba. Baba wallahi abulin ce wallahi. Baba rashin mutunci take mun kala kala. Kuma ina duba ku baba, saboda ku kawai nake rabuwa da ita wasu abubuwan baba. Ka san abin da yake faruwa baba, inda muke harkar shayin nan sun yi shaguna a gurin. Sannan kuɗin da suka sa na haye shaguna yana da yawa, ba mu da ban da halin da zan iya kama shago a gurin. To sai an je an ɗan yi ƴar buga-buga sannan za a kawo mata. Ta ɗan tarfa abin da za mu yi. To amma baba duk da haka ba ta ganin abin da nake mata baba.
Au, haka ma za ka ce? Watan kai baka ganin abin da kake min kenan.
Ke, rufe mutane baki. Ke har abada bakinki baya rufuwa kenan? Abin da nake so da kai, aure ɗan haƙuri ne, musamman yadda aka fara tara zuri'an nan, kaji ko? Komai haƙuri ake yi. Yanzu ka duba ka gani, daga tafiyarta ta sa ka riƙe yaro kana yawo da shi. Dan Allah Maudu'i ka ci gaba da haƙuri, kaji ko? Ke kuma kin ji abin da mijinki abin da ya ce. Idan na sake ji ko na gani, to wallahi ranki zai ɓaci. Kin ji abin da na gaya miki ko? Shikenan. Ni zan koma.
To ba mun gode, Allah Allah saka.
Yawa, a ci gaba da haƙuri. Amin amin.
Mun gode.
Amin amin.
An gode baba, Allah saka alkhairi. Kin gani? To ke yanzu me amfanin wannan yajin da yake yi? Kin ga Abula, ke fa ki daina ma wani yin yaji yafi. Daga kin yaji daga an dawo da ke, da kin yaji daga an dawo da ke. To me ranar yajin da yake Abula?
Au, hakan ma za ka ce?
Abula, abin da nake so da ke, na san akwai sauran gasar nan. Tunda ba duka kika dama ta taɓare ba, ga ƙosai na siyo. Dan Allah, mu je ki dama mana sauran. Kai Musa, ki haƙuri mana, haba Abulan.
Masha Allah, kai. Yabanya ta yi kyau. A'a.
Ranka ya daɗe.
Ya aka yi?
Ga akuyata nan jiya, tun jiya take gudawa. Na sai mata filajin, na bata, ta sha, amma har yanzu na ga sai a hankali.
To, in ta ƙi ba sai a yanka ba? Ai kawai sai a yanka ta.
Da aje a yi asara.
A yanka fa ka ce.
To, me za a yi? Ba yanka ta ba.
Ai kamata ya kai ta asibiti, aka kai ta asibiti. Idan gudawa bata tsaya ba, sai a yi abin da za, amma fa wancan fa shekarar ma fa haka kai mini. Haka kai min wancan shekarar ka ce a yanka ta, aka yanka ta baka maida mini ba. Kuma yanzu kuma ka dawo ka ce kuma a kuma yanka ta. Kuma ba matsalar kowa ba ce ba. Ranka ya daɗe, matsalar Laraba ce, ba ta ba kowa abinci sai dai nata. Iya su kawai take ba su abinci, kuma na yi maka magana ka ce lalle dole sai dai ita za a ba kuɗin abinci.
To, Allah ya yi dare gari ya waye. Ku dai na rasa me na yi muku a cikin gidan nan? Ga baki ɗaya kun tsane ni kun tasa ni a gidan nan?
Ai maganar gaskiya ce. Ba kya ba namu abinci sai dai mu ta kame kame, daga kuma ƙin gaskiya sai ɓata.
Kinga, kinga Hama, kinga Hama, ki rinka haƙuri. Ke kullum ba ki da buri sai faɗa da 'yar cikinki.
'Yar ciki na? Ai daman na san haka zaka ce yallaɓai. Na kawo maka ƙararta amma ba kai komai ba, na san dama abin a kaina zai juye.
Wa alaikas salamu. To ai gashi nan ma. Wala Ashiru ne yake sallama. Yanzu in aka yi sa'a wata akuya ya sake cin karo da ita. Ai shi ne wakilin dabbobi na. Duk wacce ya ga tana yawo a unguwa kamo ta zai ya kawo. Wataƙila ma ki samu madadi a ciki. Ga nan zuwa. Bari in ɗau babbar rigata tana ɗakin ki ko? Ina zuwa.
Kin ga Hama, daman na gaya miki, ki daina ba wa malam shawara. Dan duk abin da zaki gaya masa ba zai ɗauka ba, tunda an riga an jiƙa an bashi ya sha.
A hayye, sai ni mai capacity. In fitsari banza ne kaza ta yi mu gani mana.
Ta zo ɗin ta yi mana idan bata gani ba. Aikin banza.
Ranka daɗe, barka mutuwa.
Ina lafiya?
Lafiya ƙalau ranka daɗe.
A'a.
Lafiya lau.
Ni fa lafiya wai kuwa? Dan idan na ga jama'a haka, na san cewa da wuya da walakin.
Gaskiya ne ranka ya daɗe. Akwai matsala babba. Akwai matsala babba.
Ta me?
Shi yasa muka zo mu sanar da kai.
To, ta me?
Ranka daɗe, ɗazu da duku-dukun safiya na ci karo da yarinyar nan Fatima, 'yar wajen Malam Adnan, ɗauke da goyo na yaro za ta je ta yi shi. Yarinyar nan ta yi gabas, shine da na zo na faɗa musu suka ce akwai matsala, domin yarinyar nan a daren jiya an kama ta. Tana ƙoƙarin yadda jariri ko abin da take shirin aikatawa kenan.
To fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce ne?
Allah mana maganin.
Amin ya Allah.
Lafiya? Baba, na ka kura min ido kana kallo na?
Wallahi ba ke nake kallo ba. Abayar da take jikinki ce ta ɗauke mun hankali. Na ji ina ni ma a ce ata ta samu kamar wannan. Ke Mairo?
Baba.
Zo nan.
Ai, in dai abaya ce gidansa ka zo.
Kin ga ita nan za a sami irin tata?
Ah, Anty Aisha. Mero? Daman kina nan? Ina ta ganin update ɗinki na ɗauka ma baki a Najeriya. Ki tuntuni na daina wahala da wannan jigilar. Duk a nan nake siyan abayoyi na.
Wai dama kun san juna?
Dadi ƙawata ce.
Ki taya ta ki zaɓo mata wacce za ta dace da ita.
Okay.
Domin samun abayoyi masu sauƙi, masu inganci da kuma akwatuna, ku zo shagonmu mai suna IAA Giwa Nigeria Limited.
Muna nan a shago mai lamba B 356 kusa da Barikin Custom Hajj Camp Kano.
Akwatuna da abaya sai a IAA Giwa Nigeria Limited.
Ya kuka gani? Na burge ku? Ba gwal ba ne. Kada wata mace ta tsorata ki don ta maka ƙatotuwar sarƙa a wuyanta. Maimakon ki fara tunanin ina ta samu kuɗin wannan gwal, ke ma ki zo Sara Jewelry ki mallaki makekiyar sarƙa ta tsumen gwal. Yadda ba wacce ta isa ta gano sarƙan ba zinarin gaske ba ce ba. Sai dai idan kin yi saken baki, kin faɗa musu sirrin. Ga waɗanda suke da sha'awan zuwa shagonmu, idan kuka zo Ibrot Ba Market, Akwai gate ɗin kasuwa da yake kallon Mudassir and Brothers. Nan za ku shigo ku taho kai tsaye har sai kun zo gurin babban allonmu na Sara Jewelry, sai ku ƙara miƙewa gaban bishiyar darbejiya. Layin farko daga dama za ku ga an rubuta Kano Line. Idan kika shigo layin daga hannun hagu, shago na bakwai. Nan ne Sara Jewelry. Suna kasuwancinsu a online da kuma zuwa ƙafa da ƙafa.
Yawwa, wai don Allah, ta ya kake biyan kuɗin makarantar yaranka ne?
A cikin application ɗin VTU Mate nake biya 'ya'yana kuɗin makaranta.
To magana kuɗin wuta fa, ta ya kake biya?
Ta hanyar application ɗin VTU Mate Data.
Yawwa, dan Allah ta ya kake sayan katin wayar ka ne wai?
Duk dai ta VTU Mate muke saya.
To data fa?
VTU Mate Data mana.
Yawwa, wai dan Allah ta ya kake biyan subscription na talabijin ɗinka na gida ne?
Eh, VTU Mate mana.
To yaranka ta ya suke duba jarabawa?
A cikin application ɗin VTU Mate, ta nan nake duba sakamakon jarabawar 'ya'yana.
Wai ba haka ba, ya kuke kaya da irin mutanen nan ne da mutum sai zo yi maka sayayya ka ja cewa bai wai sai dai transfer.
Ƙarfin data VTU Mate da shi ne kwastomomi na suke jin daɗi wajen transaction ba tare da matsala ba.
Barkashi. Alƙur'an ka ce an daɗe ana shana a basilla. Ai wallahi in dai haka ne, wallahi ni ma wannan hanyar zambi. Ga hanya mai sauƙi? Ba kai. VTU Mate. Ba na riƙe wallahi.
VTU Mate Data ga sauƙi, ga sauri, ga inganci. Ku biyo ni.
VTU Mate ba ɗaya yake da sauran application na data ba, domin kana iya tura kuɗi ga sauran bankuna, su ma suna iya turo maka.
Maza ka garzaya Play Store ko kuma App Store. A nan ne za ku yi downloading ɗin application na VTU Mate a sauƙaƙe.
Malam, sannu da dawowa. Assalamu alaikum. Malam, ina kwana? Malam, a haɗa maka shayin ko kuma akwai ɗumame in shi ka fi so sai a kama. Malam, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ba na jin daɗin fushin nan da kake da mu. Duk abin da yake faruwa fa mu ma ba a san ranmu ba ne, ƙaddara ce.
Kin ga, dakata da Allah. Wannan maganar ma da kike tana ƙara ɓata min rai. Ba zan taɓa kallon fuskar ki da annuri ba da ke da yake, saboda masifan nan da kika saka ni a cikin gidan nan. In na kalle ku da annuri har sai kun fidda ni daga cikin masifan nan da ke tashi ki bani wuri, kada in saba miki. Ki tashi ki bani wuri. Kin ga, dawo. Zo. Ki kwashe waɗannan kayan da kika kawo. Dan ba zan ci ba. Da in ci wannan abincin gara in je teburin mai shayi in karya. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ki ɗauke su na ce, ki fita ki bani wuri. Hasbunallahu. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Masha Allah. Yanzu jikin ya sauƙi, jinin ya sauka, kuma na ga alamun ɗinkin nata ma yana healing.
Alhamdulillah, ka na ji daɗi likita. Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin ya Allah. Insha Allah ma ina ga gobe ma za a iya sallama ku.
Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya, sannu.
Ka shigo.
Bismillah, doctor.
Dakta, na dai ga kamar mutum ya taka ba da son tafiya ko?
To in ba ta san barin asibitin ba shi kenan ba, sai mu dinka mata uniform ita ma ta dinga taya mu aiki. Amma ya kamata ta samu ta ɗan tattaka kaɗan saboda mu gane cewa ta samu lafiya yadda za mu iya samun ƙarfin gwiwar sallaman ta. To, sai an jima.
Mun gode sosai. Na saka da alkhairi.
Sannu Khairiya. Ya jikin naki?
Sai.
Me zan fara zuba miki ne?
Ko za ka kama ruwa?
Au. Amma ya
Lafiya ƙalau Hashim.
Na Allah ya godiya.
Ya ƙoƙari. Masha Allah. To tunda Allah ya riga ya kawo kama, zan je gida in ɗibo mana wasu kayayyakin ko? In ya so sai ka zauna kafin nan in dawo.
Shi kenan.
Insha Allah. Sai na dawo.
Ɗaki biki san wani abu ba. Kai. Kin san gaba ɗaya hankali na gaba ɗaya ki ba ni ne, na san tana ciki amma na manta da ita. Kin san duk sanda ina tare ke ni fa bana ganin kowa.
Ni gwara ma mu yi mu koma gida saboda na tabbatar kafin ba asibiti nan zaka iya kunyata na gaban ma.
Ku taimaka ku ceci yaran nan.
Me yake faruwa?
To, jikin yaron ne.
Ya dai?
Dokta, da Allah ka duba yaron nan, ka taimaka ka tausaya masa.
Nurse, me ke faruwa ne?
Jikin yaron ne, emergency case ne. To kuma Dr. Wali baya nan, shine likitan yara, shi yasa nace ta je wani asibiti.
Dan ba ka duba shi ba har wani abu ya faru da shi, Allah zai kama ni da haƙƙin rashin kula. Dan Allah ka duba shi. Ba ɗana ba ne. Shekaran jiya na tsince shi.
Wai ba ɗanki ba ne?
Ba ɗana ba ne. Taimaka ka duba shi. Yau muna tashi muka tashi muka ga yana ta suma, dan Allah ka duba shi. Dokta, ka taimaka ka duba shi.
Ya haƙuri, ya haƙuri, Ya haƙuri. Duk da ba likitan yara ba ne ni, amma zan taimaka miki. In ya so kafin nan ya ƙaraso, biyo ni.
Ita dai jarabawa ba ta tsallake kowa, ni ma gani cikin ta kusan nai afkawa. Abin da zai faru babu wanda zai iya canzawa, ko ya hanawa babu mai iya gyarawa.
An zo nan wurin ana tambaya ta cewa wai Fatima ta fita da sassafe. An ganta da goyo da sassafe. Ni na san Fatima tana cikin gidan nan tare da jaririn nan. Amma zo mu je mu bincika mu. Maimuna! Maimuna! Ina Fatima? Na ce ina Fatima take? Ba ki maga ina Fatima take?
Malam, ta je ta kai yaron nan asibiti ne. Ba shi da lafiya shine na ce ta je ta kai shi asibiti.
Ke ki dakata. Kin ci mutunci na, kin wulaƙanta ni. Kina nuna ma duniya cewa ni ban isa a gidana ba. Mutane suna gaya min cewa an ga Fatima a waje, ina ci musu musu. Ke, ina jin anya ba wata kwangila kuka ɗauko ba ta rusa min zuri'a.
Dan Allah malam ka yi haƙuri. Wallahi Allah ya sani ce rai muka yi. Yaron ne ya tashi ba shi da lafiya, ba ka dawo daga masallaci ba lokaci.
Ban dawo masallaci ba? An diba gidana? A ɗakina?
A gaskiya Maimuna, akwai wani abu da ke ɓoya game da yaran nan. Ni na kasa gano al'amarin sai dagula abu kuke kike da Fatima. Boye kuke ɓoyewa ne ne? Na kasa ganewa fa.
Wallahi Iliya, ba abin da muke boyewa.
Ke dakata. Yanzu tana ina? A kirawo ta. A je a kirawo ta. Ya wannan wani irin rashin mutunci ne, wannan wani irin cin mutunci ne.
Yaya? Eh? Ni fa wannan al'amarin na kasa gane shi har yanzu.
Ga wani.
Kira ta. Ba za ki kira ta ba?
Kai haƙuri malam, in kira wata ɗin miji. Hello Fatima, kina ina?
Baba, ina asibiti. Yaron ne zai mutu.
Ba ni wayan nan wurin. Ba ni. Kina ina, Fatima? Ki tabbatar kin dawo a gidan nan. In ba haka ba, na sallama ki. Ga wayarki. Na ƙoƙarin ɓata wa mutane zuri'a.
Wallahi tallahi.
Iliya?
To ni abu ne na kasa gano wani al'amarin ba yaya. Ya ana gaba kuma ana tada mu baya.
Babu magani gona kai ke da magani. Komai ya sanani na san kana tare da ni. Ga ciwo na jiki na ƙoƙarin ya kada ni. Ina ta bayani sun kasa gane komai game da ni. Ruɗani na shiga, ya Allah ka fitar da ni.
Allah shi baka yaure. Allah shi taimake ka.
Ina fata da ka shiga yanzu ka tabbatar da abin da muke faɗa ko?
Wannan na tabbatar ranka ya daɗe. Afuwa. Ina neman afuwa. Lallai Fatima ta fita da safe, ina masallaci saboda yaron ya tashi ba shi da lafiya. Ta kai shi asibiti ranka ya daɗe. Eh, ai man afuwa ranka ya daɗe. Eh, ai man afuwa.
To masha Allah.
Na gode.
Asibiti ta kai shi?
Eh, asibiti. Yaron ba lafiya.
To kun dai ji ko?
Mun ji ranka ya daɗe. Mun ji ranka.
Allah mun gaskiya ne ranka ya daɗe. Abin da kuka yi kun kyauta. Allah saka da alheri.
Amin.
A ci gaba da sa ido.
Amin.
A ci gaba da sa ido. Mala da nan za mu tafi.
To na
A ci gaba da sa ido.
Za mu ci gaba da sa ido insha Allah ranka.
Kuma je.
Ka lafiya.
Munafukai ne. Banda tsurku dattawan gari ma za su zo sana.
Malama, ina kuma za ki je?
Zan je toilet ne, an ce yana nan baya ko?
Eh, yana ciki.
A'a, Daddy, yaushe ka zo?
My daughter kenan. Wallahi yau na shigo. First flight from Abuja. Na ce gara yanzu in yi breakfast a gida.
Kai, amma na ji daɗin dawowarka sosai, Daddy. Amma mun bata faɗa maka ba ko?
Da what?
Complainer. Ai kya dai bari ya ci abinci ko?
Oh, a'a, ta faɗa min. Saboda ni in ba faɗa min ta yi ba ke ma kin san ciwon gaskiya abincin nan ba daɗin sa zan ji ba. Gara ta gaya min abin da ke damunta.
Daddy, dama su nake ka gaya Fahad ya ajiye aikinsa ya koma business, ko kuma ma ka samu mai aikin da baya da cin lokaci ta yadda koyaushe zai dinga zama a tare da ni.
Kai. Gaskiya wannan demand ɗin naki, my daughter, ba ƙarami ba ne. But I'll try just to make you happy.
Thank you, Daddy. That's why I love you.
Now, sai ki zauna mu yi breakfast da ke.
Yanzu na ta tashi.
Ni da na so na karya da Rufaida. Bari in ɗauki na guda ɗaya.
Yaya, da ka samu wuce ka zauna, kar ka faɗi kuma mu zo mu shiga uku ai.
Kar ka damu, Malam Iliya. Kar ka damu. Ina jaririn yake?
Sun sa shi a ɗakin marasa lafiya. Ka ce in taho, shi ne na taho.
Alhamdulillah. Shi kenan, mun rabu da shi cikin ruwan sanyi. In ya samu lahiya sai su kai shi inda ya kamata, tunda su ma hukuma ne.
To baba, amma
Ke, abin da na faɗa shi ne magana, ba abin da kike so ba. In kika sake kika ƙara komawa inda yaron nan yake, wallahi za ki bar gidan nan. Iliya?
Yaya? Abin da ka ce ai shi za a yi.
To alhamdulillah.
Eh, yanzu nan dai ta fita, ta ce ban ɗaki za ta je, amma ai ya ci a ce ta dawo ko?
Likita, matan nan fa ta gudu. Mai gadi ya tabbatar da fitanta, kuma ya ganta ta hau a daidaita sahu ta tafi.
La ilaha illallah.
La Kina ji abin da ke faruwa?
Asibiti?
Ta gudu.
Eh.
Eh.
Hello? Hello?
Yauwa Daddy, baka samun kuɗin ba.
Hello?
Daddy, baka samun kuɗin ba.
Kai, wani irin naci kake da shi ne haka? Baka gani abin da nake ne?
Daddy, lafiya kuwa? Ba mu taɓa ganin ranka ya ɓaci haka ba.
Ki bari kawai, kaya ne fa na yi oda. To ina ganin suna nema su yi kuskure su kai mun ƙasar da ba Najeriya ba. To shine nake ta ƙoƙarin yadda zan yi na same su.
Daddy, dama akan wannan ne matsalar ka? To ai akwai hanyar da zaka same su cikin sauƙi a waya.
A to in dai haka ne, bari in zo in ji.
Daddy, zaka iya magana da su ta hanyar Smile Boys da Alpha, Ratel da kuma Kirani.
Ba fa a Najeriya fa suke ba, a ƙasar waje fa suke ba.
Duk inda mutum yake a duniya zaka iya magana da shi ta wannan sabis ɗin.
A'a. To amma shi wannan a ina ake samu kenan?
Sirrin shi ne manhajar Dataway.
Dataway?
Daddy, ba iya fa wannan ba, suna da data mai sauƙi mai inganci.
Daddy, ka jarraba manhajar Dataway, za ka ji daɗin ta. Ku garzaya Play Store ko kuma App Store ku sauke manhajar Dataway.
Idan kun sa kuɗi a manhajar Dataway, babu charges ɗin ko sisi.
Smile Boys, Alpha, Ratel da kuma Kirani dukka za ku same su ne a manhajar Dataway, wadda su dama musamman an tanade su ne domin kira tsakanin ƙasa da ƙasa.
A manhajar Dataway za ku iya sayan katin wutar lantarki.
Za ku iya subscription na cables ɗinku kamar DSTV, GoTV da StarTimes.
Sannan za ku samu katin kira akan farashi mai sauƙi.
Za ku iya duba sakamakon jarrabawa kamar WAEC ko NECO.
Ko da kuskure kuka yi wajen sa kati kuka sa da yawa, za ku iya maida shi ya koma kuɗi a wannan manhajar.
Muna da ma'aikatan da suke aiki dare da rana domin sauraron ƙorafe-ƙorafenku.
Dataway, sauri da inganci.
A shekarar da ta gabata mun samu ci gaba kala-kala, musamman a fannin ɗora mutane akan tsari wanda yake kula da lafiyarsu a mataki na farko da mataki na biyu. Yanzu cikin ikon Allah mun waye gari muna da mutane da suke kan wannan tsari, that is enrollment ɗinmu ya tafi 1,200,000 har da ɗoriya. A ƙarƙashin sahalewar mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, duk mutanen da suke zaune a wannan gida na gyaran hali duk sun samu damar shiga wannan tsari namu. Tsarinmu na Abba Care a yau ɗin nan har yau ba mu zauna ba, ba mu tsuguna ba, muna ci gaba da zaƙulo mutane a duk inda suke, mabukata ne, masu larura ne, muna ɗora su akan wannan tsari. Akwai lambobinmu a duka cibiyoyinmu da muke mu'amala su, akwai team ɗin karta kwana, insha Allahu za su je duk inda mutum yake ya shiga yanayi ko maybe ya samu stroke ko kuma wani larura dai da take buƙatar sai ya je asibiti kuma ba shi da halin zuwa asibiti. Mai girma gwamna ya sa ne mana kan cewar in an sami irin waɗannan mutanen a je a same su da gaggawa, a saka su a cikin wannan tsarin, a kai su asibiti domin su ci ganiyar kula da lafiyar su kyauta a bisa wannan tsari na mai girma gwamna. Ita wannan ma'aikata, wannan shine mandate ɗinta, wannan shine huruminta, wannan shine aikinta, na ta saman ma mazauna jihar Kano kula da lafiyar su, lafiya mai inganci kyauta.
Ni Maniri zai manna hauka? Ya saka min ƴan uwa ta WhatsApp don wulakanci ta WhatsApp.
Ina ka taɓa ganin an yi saki ta WhatsApp?
Gashi nan. Dusa ce a kunnen ka, gashi ina faɗa kuma. Gashi kuwa.
Ni fa ba
Kar ka nuna min hannu wallahi. Wa za ka nausa? Wallahi in nauke kai ma.
Haba, haba, haba bayan Allah, haba. Me haka? Ya kuna da ta kuma a cikin unguwa kuna irin wannan abu? A yi haƙuri, a huce haka, a huce haka. Duk abin da ke faruwa ina zaune a nan ina kallo har zuwan ku ina gani.
Kira shi, kira shi, kirawo shi.
Ai tun jiya nake ta neman shi, tun jiya da dare application data ya ƙi buɗewa.
Amma ke wace irin data kike amfani da ita?
Tsallake data ne.
Har kawai kina zaune za a kama a tsallake da ke? Me kake amfani da irin waɗannan kamfanonuwa marasa inganci? Ga kamfanin Comfort Data wanda zaki amfani da data ki hankali kwance. Yau gashi na buɗe miki wasu wajena.
Ya ji.
Kira shi. Kira shi video call.
Hello babe.
Gashi na ana ma magana.
Ina ta ƙoƙarin samun ki a waya ban same ki ba.
Kai, kai, ni ne ba wata baby bace ni. Me Indo ta ma ka sake ta.
Subhanallahi baba, saki kuma? Magana muke a waya shine nake ce mata na saka muke ragamar gida tunda yanzu ni bana ƙasa, ki ci gaba da gudanar da abubuwa na gida in za ki je asibiti da sauransu. Ina ga shine ta ji kamar na furta kalmar saki. Eh, amma ba saki ba.
Ɗan samari, ita wannan da ka haɗa musu, ita wace irin data ce?
Tabbas idan ana magana da kamfanin data mai inganci da ƙarko, Comfort Data bas da na biyu.
Ku sauke application ɗin Comfort Data a cikin wayoyin hannunku domin ribatar sauƙi da kyakkyawan tsari.
A manhajar mu ta Comfort Data ba iya data muke cinikayya ba. Katin waya, biyan kuɗin TV kamar su GoTV, StarTime, DSTV da sauransu.
Biyan kuɗin lantarki, harkokin ilimi da kuma gajerun saƙonni na bai ɗaya. Sabis na murya da kuma manual funding.
Lambar katin waya da kuma airtime to cash cikin sauƙi. Ma'ana idan ka sa kati cikin kuskure, Comfort Data za ta maida maka shi kuɗi.
Comfort Data shine ƙarshen magana. Za ku iya sauke shi a wayoyin hannunku na Android a Play Store da kuma Apple Store akan wayoyin iPhones.
Comfort Data kyakkyawan tsarin data mafi inganci da rahusa.
Rudani.
Idan na waigo gani nake yi kamar in dawo ba za na kai ba. In zauna in ta kuka ji nake yi ba ni ba ce ba.
Rudani.
Kun ganni na cikin rudani.
Rudani.
Waiwa za ya so ni in ji nima za na so shi ya tausaya min ya bani ya duba.